Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, wani furuci da Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma Profesa Isa Ali Pantami, inda a wani jawabi da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ake tambayarsa shin cewar idan Profesa Isa Ali Pantami ya tashi tsayawa takarar gwamna, shin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi zai iya zaɓarsa? Amma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya kau da baki ya ce tabbas zai iya zaɓarsa, domin kuwa da baƙi wuluk gwara baƙi-baƙi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yanzu yanzu ne muke ɗauke da wani zazzafan martani na Dr. Jamilu Aliyu Waziri kan masu sukar Profesa Isa Ali Pantami game da takarar gwamnan da yake nema ya fito, inda shi ma kansa Dr. Jamilu Aliyu Waziri bai goyi bayan masu sukar Profesa Isa Ali Pantamin ba kan wannan takarar tasa, inda ya bayyana cewa tabbas ba za a haɗa malamin addinin Musulunci ba da wanda ba malami ba, domin kuwa akwai abubuwa da dama wanda idan malamin ne a cikin tsarin siyasa ba zai yi ba, domin kuwa yana da bambanci da waɗanda ba su yi ilimin addinin Musulunci ba, amma shi akwai abubuwan da zai kiyaye. Inda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya ce ko Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi duk irin tsamar da take tsakaninsu da Profesa Isa Ali Pantami, amma da ake tambayarsa cewar shin zai iya zaɓar Profesa Isa Ali Pantami a matsayin gwamna, inda ya kau da baki ya ce tabbas zai iya zaɓarsa, domin kuwa da baƙi wuluk gwara baƙi-baƙi. Inda a yanzu babu wani abu da ya karaɗe shafukan sada zumunta ake muhawararsa irin batun da Naja'atu ta yi a kan Profesa Isa Ali Pantami. Kai tsaye ta fito ta ƙaryata shi, duba da irin abubuwan da yake faɗa na cewa duk abin da yake faɗa ba da gaske yake ba, kawai zuciyarsa take faɗa, bakinsa yake ayyanawa, amma babu gaskiya a lamuransa. Inda wannan kalaman da Naja'atu ta yi akan Profesa Isa Ali Pantami ya yi matuƙar sosa mutane rai, inda mutane da dama suke ta mata martani har da malamai, inda har yanzu batun da ake ta yi kenan na rashin kyautawar da ta yi, irin kalaman da ta yi wa Profesa Isa Ali Pantami. Sai dai duk irin tsamar da ke tsakanin Pantami da majalisin Dutsen Tanshi, hakan bai sa Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya kware Profesa Isa Ali Pantamin baya ba akan takararsa ta gwamna, inda ya bayyana cewa tabbas idan ya kiyaye zai fi waɗanda ba malamai ba ne suka fito a takarar gwamna, domin kuwa akwai abubuwan da dama wanda ba zai iya ba saboda ya san me Allah ya ce da annabinsa, amma idan fa ya matuƙar kiyayewar kenan. Inda Dr. Jamilu Aliyu Waziri dai ya yi zazzafan martani game da masu sukar takarar gwamnan Profesa Isa Ali Pantamin, ga kuma irin furucin da ya yi, inda har sai da ya datsa ya ce akwai lokacin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi shi da kansa ya ce da baƙi wuluk gwara baƙi-baƙi zai iya zaɓar Profesa Isa Ali Pantamin. Ga irin kuma jawabin da Dr. Jamilu Aliyu Wazirin ya yi dai, ku saurara.
Ko kun tuna a Dr. Malam Isa Yuguda a nan jihar Bauchi, tsohon gwamna na jihar Bauchi, ya taɓa yin magana a mimbari na Izala, ya ce akwai wasu fomuloli na siyasa idan mutum bai cika su ba bai zama cikakken ɗan siyasa. Daga ciki akwai alamun wa'annan munafurcin a ciki. Sai ka zamo maciyi amana, ya faɗa, sai ka zamo maƙaryaci, sai ka zamo mayaudari. Kaga ukun duka sun cika. To kuma dan Allah ka duba ka ga waɗanda suka shiga rigan siyasan yayi suke. Wato kai malam, Allah madaukakin sarki ya kyauta, Allah ya kyauta. Idan mutum ya shiga rigan siyasa, in dai aka kuka mai da rigan siyasa, to an shiga bala'i ba ƙarami ba. Sai ka zamo maƙaryaci, sai ka zamo mayaudari, sai ka zamo maci amana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai babban bala'i shine matsalar fa ba malami ya fito takarar gwamna ko shugaban kasa ko shine matsalar ba, a'a, yaya za a yi ya zamo ɗabi'unsa bai ɗabi'antu da irin waɗannan ba? Saboda ai dama an ce malami ya shiga ne don a samu gyara. Idan ya shiga kuma ya yi magana ya yi ƙarya, aka ba shi amana ya ci, ya yi alkawari ya saɓa, to an samu matsala ai. An samu matsala. Cewa aka yi malamai su shiga siyasa don su ne, don su gyara, ba su shiga ba don su dulmiya.
Ba su shiga ba dan su narke a ciki, a'a, ku shiga ne ku gyara. To saboda haka ya kamata gyaran ka nisanci waɗannan abubuwa. To kuma a nan wajen nake so su kuma mabiya da 'yan siyasa da ɗaliban ilimi mu ji tsoron Allah. Akwai wata nasiha wanda na san da yawa wasu ba za ta musu daɗi ba, amma zan yi. Yawa yawa, ku faɗi gaskiya ko da akan kanku ne. Yayin da aka samu wani malami daga cikin malamai ko na da kurakurai ya shiga cikin siyasa, to ba turin je ka ku mutu da ku masa ba. Jahilai suna zaginsa, suna cin mutuncinsa, ku kuma masu sanin ya kamata da kuke so a samu gyara kuma kuna zagin sa, wannan ba zai haifar da ɗa ido ba. Ku faɗa wa kanmu gaskiya. Ina fata an gane, ku faɗa wa kanmu gaskiya. Mu mutane ne waɗanda aka ɗaura mu akan gaskiya, duk inda take mu neme ta. Saboda haka idan kuka ce akan haka za ku ɗaura, to wallahi tallahi za ku rasa masu mutunci su zo su mulke ku a gaba. To me ɗan dama dama 40 ko 50 ko 30, tun bai yi nisa ba kun fara kashe masa gwiwa. To ina mai 90 zai ji sha'awar shiga? To ta ina za a samu gyaran? Ta ina za a samu gyaran? So saboda haka inda yake da kurakurai mu faɗi kurakuran, mu yi gyara a kai, mu isar masa da sako ya gyara kurakuran. Amma kuma mu dinga tuna masa abin da ya kamata ka sani, duk abin da ka samu, abin da ya bambanta ka da saura shine addini. Saboda haka addinin ne ya zamo falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah, shine ana rantsar da kai kafin ka shiga gida ka ce shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci shine masu gudu su gudu kenan. Yawa, a dole mu tuna maka ko yaya za a yi, dole a dinga tuna ma wannan. Saboda mene? Musuluncin ya ma riga, sunna ta ma riga, sunna ta tara ma followers, sunna ta tara ma magoya baya, sunna ta tara ma mutane, sunna ta baka matsayi, sunna ta kai ka inda ka kai, sunna ta daura ka inda kake. Duk abin da ka samu wallahi sunna ne ta maka. To saboda haka idan aka samu namu ko malami ko ɗalibin ilimi sai ya fito yana sa tsammanin, ana masa tsammanin da yiwuwar ko canji uku zai iya canjawa cikin 100 na matsala, ai an ɗan samu ci gaba. To da Allah kar mu fara rusa shi tun ba a je ko ina ba. Ai kwa tsaya ku gani tukunna. Amma tun a campaign kuna rusa shi kuma naku ne, to kuma kuke ce a shiga, to wai zai shiga kenan? Wa zai shiga? To wa zai shiga? Wa zai shiga? Wa zai shiga? Wa zai shiga? To kowa idan ya ce shi zai kame hannunsa. A idan malami ya ga cewa ba zai iya kawo gyaran ba, kana iya karfafan ɗalibinka ya je ya yi. Wannan ba laifi ba ne, saboda akwai aikin da malami lallai in ya shiga maimakon a samu gyara barna za a samu. To kaga wannan ba wani fa'ida a cikin shigansa. Me ya kamata shine mene? Sai tsayar da ɗalibinsa ya karfafe shi. Amma matuƙar ya samu ƙarfin zuciyar da zai iya yi, to inda yake da kurakurai ku gyara. Ina fata an gane, ba ku condemning ɗinsa gaba ɗaya ba, ana saba wa hankali. Ai gyaran muke nema. Yawa, ina iya tunawa ko a baya ko wani lokaci da ake hira da malam a Kibla FM, a abin nan ɗin Mr. Fuadu, ko malam an masa tambaya aka ce masa ko wani malami daga cikin malamai a ƙasar nan da zai fito takara ya ce zai yi shi, ya kira sunansa. In takaita muku ma dai waye ne? Malam Isa Ali Pantami, Professor Isa Ali Pantami. Aka ce masa da zai fito takara zai yi shi, me yace? Yace zai yi shi inda za a samu yara zai yi shi. Yace ya fi wa? Yace ya fi sauran saboda na da addini. Ko ba komi dai akwai abin da wallahi tallahi bai isa yi ba. Duk yanda kuke kallon yana da kurakurai, akwai abin da bai isa yi ba. Saboda haka nan wajen ɗalibai ahlus sunna, ina ba ku shawari, kar ku zamo jakadun rusa tafiyan gyara mani a cikin social media. Ku karfafe shi, ku bi shi da nasiha, ku bi shi da addu'a. In zai zamo alheri wa musulunci da addinin musulunci da tafiyar sunna, Allah ya bashi. In zai zamo matsala wa sunna da tafiyar sunna da raba kafa wa sunna da matsala wa musulunci, Allah madaukakin sarki ya canja masa da wanda ya fi shi alkhairi. Shikenan.
Abin yayi shikenan. Saboda haka ya kamata gaskiya mu gyara harshen mu. Abubuwan da muke faɗa ba shi da kyau a wasu lokuta. Ba komi ne ake zuba zafin kai akai ba, malam. Eh, kai kawai komi kawai radadadada, a'a malam. Yawa, ana duba, akan duba addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Akan duba ina wato ainihin inda za a dan samu dan dama dama. Jalbul masalih tuqaddamu ala madha? Ala dar'i al mafasid. Kuma a ce wad daruratu tuqaddaru bi qadariha. Saboda haka ya samu kansa cikin darura, mu kaddara shi da abin da yake akwai, sai mu masa fatan alkhairi. Saboda haka in zai zamo alkhairi da ma wanda ba shi ba, akwai wanda suke da niyyar fitowa, su fito, ko ga kamun ludayin su. A samu malamai sanatoci, a samu malamai reps reps reps. To yanzu kuka tuna matsalolin da suke bayarwa, halama gwandama in su ne akai hala. To da daman su wasu sun zama mabarata a wajen sanatocin. To ba gwanda ya zama sanatan ba, a dinga zuwa baran wajen shi. Malam Usman, maganar gaskiya ba. To da ya zama mabaraci kullum na bata mana rai, wala gwanda ya zama sanatan ya je a ta zuwa baran wajen shi yafi. Shine da ya zama mabaraci, ya zama mabaraci, yau yana ƙofar gidan reps, gobe na Government House, jibi na Ramat, gata ya je Bila, citta yana ofis din minista. Wala gwanda shi ya zamo ministan, wanda shi ya zamo reps ɗin, a dinga zuwan baran wajensa. Ko ba komi dai mun dan samu izza na sunna. Yawa, ko ba komi anan ba shi yake tambaya ba, tambayansa ake yi. Kaga bakin mu alaikum. Ko ba komi dai mun dan rage wata matsala. Eh, wata matsalan ta dan ragu kaɗan. Yawa, sai mu yi ta fama kawai da shi akan cewa an zaɓe ka dan musulunci, ka gyara kaza, ka yi kaza. Kaga yanzu zai zama gyara ne. Ya ta ma aka ce ga gyaran a jikinsa, ga kwaram, ga maula, ga zub da mutunci, ga raraka. Ba malam, zub da mutuncin yayi yawa ai. Yayi yawa zub da mutuncin.
To wannan kenan. Kun dai ji irin furucin da Dr. Jamilu Aliyu Wazirin ya yi game da takarar gwamnan da Profesa Isa Ali Pantamin ya yi yake neman yi. Inda yanzu idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku irin furucin da Naja'atu ta yi akan Profesa Isa Ali Pantami, wanda kai tsaye ta ƙaryata shi, inda wannan kalmar tata ta ƙaryata Profesa Isa Ali Pantamin sai matuƙar yamutsa hazo, wanda jama'a da dama ba su goyi bayanta ba kan furucin da ta yi wa Profesa Isa Ali Pantamin, inda a yanzu muka kawo muku wannan rahoton na Dr. Jamilu Aliyu Waziri game da takarar gwamnan da Profesa Isa Ali Pantamin yake nema, inda shi ma kansa ya bayyana cewa ai da baƙi wuluk gwara baƙi-baƙi. Ma'ana dai in har ta tabbatan Profesa Isa Ali Pantamin zai tsaya takarar gwamna, to kawai a zaɓe shi kamar yadda ya ayyana ɗin. Shin me za ku ce akan wannan furucin na Dr. Jamilu Aliyu Wazirin? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.